Wani mai fashin baki kan harkokin diflomasiya ya buƙaci shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka da su ɗauki darasi daga irin turjiyar da Iran ta nuna wa Amurka cewa ita ƙasa ce mai cikakken 'yanci, ba wadda za ta dogara da wata ƙasa a duniya ba. Abdulrahid Aliyu Mai Turare ne da ya bayyana haka yayin da yake tsokaci kan abin da ya kira yaƙin da ya zubar wa da Amurka kima da kuma kwarjinin da take da shi a idanun duniya gabanin gwabzawar ta ƙasar Iran.
Shi a tsari na rayuwar duniya, idan mutum yana amfani da duniya ta yau, ko me kaga ya faru a duniya a wuri yana iya zuwa ya zama wani abu mai muhimmanci ko mai ilimi da za ka iya tsintar wasu abubuwa da za su amfane ka, ka kuma zubar da abubuwan da ba za su amfane ka ba. Da farko dai, Iran ta nuna wa duniya ko ba komai cewar ka rayu a matsayin mutum ya fi ka rayu a matsayin bawa, ko in ce ka rayu a matsayin ɗa mai 'yanci ko mai cikakken 'yanci ya fi ka rayu a matsayin bawa. Duka ƙasashen duniya sun sallama wa Amurka da tsoro cewar gara su rayu a matsayin bayi, ta yanda shi Trump in ya ga dama yau zai iya cewa ƙasa kaza mutum ne mara kara, mara mutunta ƙasashe ko al'umma yanda ya kamata. Yana iya faɗan magana akan kowane irin mutum, akan kuma kowace irin ƙasa, ko ya faɗa mara daɗi. Misali, mu kanmu Najeriya, Trump ya sha yin maganganu a kanmu marasa daɗi na cewar kamar ya nuna mu ba mutane ba ne masu daraja ko kima ko na makamancin haka. Amma matsalar mu ɗaya ita ce tsoron Trump da muke yi ko tsoron abin da zai iya biyowa baya daga Amurka, shine kullum abin da yake mai da mu ake ɗaukar mu a matsayin kamar wasu wulaƙantattu ko bayi. Amma darasi ɗaya da ya kamata shugabannin Afirka su ɗauka akan wannan abin da ya faru da Trump a irin wannan lokacin shine, na farko shine su yarda cewar su rayu a cikin 'yanci. Idan har ka yarda za ka iya rayuwa a cikin 'yanci, to ka sani ba a samun abin da ake so dole sai an yi sacrificing. Za a iya cewa an freezing dukiyar ku, an muku kaza, an muku barazana kaza, an yi kaza. Amma abin da nake so 'yan Afirka sani shine wuya ba ta kisa. Ko ma tsananin ko me za a yi muku, ƙarshe dole dole wannan abin da kuke fatan ku sami 'yanci zai samu.